والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين, وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu kai tsaye, muna muku sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna ranar Alhamis, wata na Muharram yana da kwana 22, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442, wanda kuma ya daidai da kwana na 10 na watan tara tarihin miladiya yana da 2020. In ba a manta ba, mun kasance muna kawo muku shirye-shirye a kan wannan tasha mai albarka, Gaskiya TV. Baya mun kawo muku wasu darussa da karatuttuka wanda ya shafi tarbiyya na musulunci, wanda mun ka fara tun tarbiyyar annabawa da manzannai da suke yi da 'ya'yansu, da kuma abin da sun ka gina su a kai, da kuma fatar alkhairi da sun ke musu yau da kullum ta hanyar addu'o'i da wani abu makamancin haka. To ina ga umarni ya zo daga tishan cewa da mu canza maudu'i, mu tashi daga tarbiyya mu komo zuwa bayanin tauhidi. To babu shakka dole ne mu hamsa wannan kira kuma mu karɓi wannan abin da an ka nema. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoran abubuwan da za mu faɗa kuma ya katarshe mu a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan canji na littafi da mun kai ya zamanto mana alkhairi. Shi yasa a yau ɗin nan shine farkon darasi da za mu gabatar cikin wannan littafi mai suna Kitabut Tauhid na الشيخ المجدد مجدد العلامة محمد ابن عبد الوهاب, wanda rahimahullahu rahmatan wasi'a, wanda kowa duk duniya baki ɗaya sun shaida irin gudunmawa da ya bayar wurin kawar da shirka da bid'a da wasu abubuwa da yake ba su dace a cikin wannan addinin musulunci ba. To duk lokacin da za ka yi maganar wani littafi, to akwai buƙatar ka takaita magana kan wanda yake ya wallafa wannan littafi, menene labarin shi, menene tarihinsa, ina ya zauna, su waye malumansa, menene akidarsa, menene mazhabinsa, yaushe aka haife shi, yaushe ya mutu, wani irin gugurmaya, wani irin ƙalubale ne ya fuskanci wurin da'awarsa ta fuskar kiran mutane zuwa ga addinin tsantsar addinin musulunci, da kuma littattafai da ya wallafa wanda al'umma har wayo suna cin gajiyar wannan littafi. Ina ga za mu fara da sunar wannan mawallafin wannan littafi Kitabut Tauhid. Shine ana masa alkunya da Abul Hussein, shine Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Ali ibn Suleiman At-Tamimi. Wannan shine Nasaba na Muhammad ibn Abdul Wahhab: an haife shi a garin nan na Uyaina, wanda yana da kusa da garin nan na Riyadh. Tsakanin Uyaina, Madina na Uyaina, shine gari na Uyaina, da ƙasar Riyadh akwai kilomita wanda ya daidai da 64. Akwai kilomita 64 kilometers tsakanin gari na Uyaina wanda an ka haifi Muhammad ibn Abdul Wahab. An haife shi ne hijiriya yana da 1115, wanda ya yi dace da na tarihin miladiya 1703. Wannan shine shekaran da an ka haifi wannan gurzo na malami. Kuma ya mutu daga Dar'iyya, ya mutu daga Dar'iyya, ba garin da an ka haife shi garin ya mutu ba. An haife shi Uyaina, amma saboda da'awa da yadar da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mutuwarsa a garin nan na Dar'iyya. Tsakanin Dar'iyya kuma da ƙasar Riyadh akwai kilometers 29 kilometers ne tsakanin Dar'iyya da kasan Riyadh. Kuma a shekaran da ya mutu, ya mutu shekara na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da 2206, 2206, wanda ya daidai da shekara 1791. Shi yasa shekarun da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi a duniya, ya yi shekara 91, shine 91 years a doron kasa. Babu shakka ƙasar da aka haife shi, shine bayani, shine Dar'iyya, wani gari ne a cikin mantikatun Riyadh. Kuma mantikatun Riyadh tana daga cikin manatik na Mamlakatar Arabiyyar Saudiya, tana daga cikin regions na ƙasashen Saudiya, musamman a daulatar Saudiya ula. Kuma ya kasance shi akan mazhabin Hambaliya yake, mazhabin Hanabila, shine nisba ila Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kuma Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi aure, mata ɗaya ne ya aura a rayuwarsa, mai suna Al-Jauhara bintu Abdullah ibn Ma'mar. Kuma Muhammad ibn Abdullah ya haifi 'ya'ya sama da ɗaya ɗaya guda bakwai. Daga cikinsu muhimmansu shine akwai Hussein ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, sannan akwai Hassan ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, sannan akwai Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, sannan akwai Ali ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, sannan akwai Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, sa'annan akwai Abdulaziz ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, sa'annan akwai Fatima bintu Muhammad ibn Abdul Wahab, da sauran wanda yake ban ambace su ba. To shi ya kasance Muhammad ibn Abdul Wahab ana yi masa alkunya da sunar babban ɗa daga cikin 'ya'yansa, shine Hussein, ana kiran shi Abul Hussein. Wani lokaci kuma akan iya a yi masa alkunya da cewa Abu Ali ko wani abu makamancin haka. Babu shakka Muhammad ibn Abdul Wahab yana da uban da ya kawo shi duniya, shine Abdul Wahab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi. Wannan shine ubarsa. Kuma ya tasa a garin Uyaina, ya haddace Alkur'ani wurin ubansa yana da shekara 10, kamar yadda wasu malumman tarihi sun kai bayani, wasu kuma suka ce kasa da shekara 10 ya haddace Alkur'ani mai girma. Wannan kuma al'ada ne na dukkan malumma magabata da mutaakhirin, suna ba haddan Alkur'ani matuƙar muhimmanci. Kamin a ce ɗalibi na ilimi ya tasa zai shiga birni na fannonin ilimi daban-daban, farkon matashi da iyayensa suke masa tarbiyya a kansa shine ya haddace Alkur'ani, wanda a yanzu muna da sakaici a kansa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, saboda dukkan wanda a farkon tashiwansa na mataki na farko wurin neman ilimi ya haddace Kur'ani, to wannan ya gama Tattara rabin ilimi, sauran ilimi ne zai same shi a cikin birni na littattafai baki ɗaya. Sannan neman ilimi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya fara, na farko na kasa wannan abubuwa kashi biyu. Na farko, garurruka da Muhammad ibn Abdul Wahab ya shiga a wurin neman ilimi da kuma malumman da ya lazimce su wurin neman ilimin nan nashi. Na farko dai, garurruka, ƙasashe da ya shiga wurin neman ilimi, kamar yadda malumma sun kai bayani. Wannan labarai da nake bayarwa duka akwai littattafai da yake in an raja'a su, insha Allah subhanahu wa ta'ala, za ga wannan labarai wanda ya ƙunshi tarihi da tarjama na babban malaminmu Sheikhul Islam Mujaddidul Asr Mujaddidul Zaman Muhammad ibn Abdul Wahab. Daga cikin wa'annan littattafai, Ad-Durar Sinniya, wanda mu'allifinsa shine Abdurrahman ibn Qasim, sannan Misbahu Dhalam fi Radd ala man kadhaba ala Shaykh al-Imam, sa'annan kuma Al-Mar'atu fi Hayati Imam Da'wa na Hamd Aljasim. Wa'yan duka maraji ne wanda duk wanda ke son cikakken bayani na tarjaman Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, ina fatar in ya raja a wa'yan littattafai zai same su insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko dai, garurruka da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya shiga neman ilimi. Na farko dai, garin da aka haife shi shine Uyaina. Ya yi karatu a mataki na farko a wurin iyayensa. Wurin iyayensa ya fara ɗaukar karatu, a gabarsu ma ya haddace Alkur'ani mai girma. Sa'an nan Addar'iyya, garin kuma da ya tashi ya koma saboda wani lalura, wurin kuma yana da ya nemi ilimi a wurin wasu malumma. Sai kuma Al'iraq, ya kuma tafi Iraki ya nemi ilimi. Sai kuma Al'ahsa. Al'ahsa ɗaya ne daga cikin ƙasashe na kasan Saudiya. Sai kuma Tahama, sai kuma Alhijaz. An ce Hijaz shine kamar Makka da Madina da ƙasashe waɗanda yake suke daura da Makka da Madina, kamar Ta'if da wasunsu. To, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, wannan shine a takaicin takaitawa na ƙasashe da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya nemi ilimi. To amma wasu suna ganin cewa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab nemar iliminsa ya kai shi har ya tsallake ya shiga gari kamar Sham ya je nemar ilimi. To amma bayan tattancewa na zattuttukan malumma wanda ya shafi sira na Muhammad ibn Abdul Wahab, ya tabbata cewa lalle Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi yunkurin zuwa ƙasar Sham saboda neman ilimi, kuma ya ɗau da mara, kuma ya tattali guziri wanda zai ishe shi har ya je ya dawo. To yana cikin hanya tafiya bai kai ƙasar Sham ba, sai 'yan fashi da makami sun ka tsare shi, sun ka kwashe dukkan guzirinsa, wanda ya sa ya dawo baya bai samu damar ya ƙarasa wurin neman ilimi ba. Akwai ɗaya daga cikin malumma marubuta na tarihin gwaraza na irin wa'anga malumma wanda aka yi masa suna Khairuddin Alzarkali, a cikin littafinsa mai suna Al'alam ya zakaro cewa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya nemi ilimi, ya shiga har kamar ƙasar Iraki da Faris, har ya tsallake ya je ƙasar Kum da kuma Isfahan. Wayanga ƙasashe duka ya faɗa, ya zakaro cikin littafinsa Al'alam cewa Muhammad ibn Abdul Wahab ya shiga wayannan ƙasashe saboda musamman neman ilimi. To amma akwai jikoki na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab kama Abdulrahman ibn Hussein Ali Sheikh da kuma ɗan Abdulrahman ibn Sheikh mai suna Abdullatif ibn Abdulrahman ibn Hassan Ali Sheikh, sun rubuta a cikin rubuce-rubucensu, sun tabbatar cewa Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab bai shiga wa'annan ƙasashe saboda neman ilimi ba. Sa'an nan akwai malumma da Muhammad ibn Abdul Wahab ya haɗu da su kuma ya karɓi ilmayya masu yawa tare da su. Daga cikin wa'annan malumma, kamar yadda na faɗa a baya, ubansa Abdul Wahab ibn Suleiman a matashin farko.
Wurinsa ne ya koyi karatu kuma ya ci gaba da koyon karatu a wurinsa. Daga cikinsu kuma babbansa mai suna a Sheikh Ibrahim ibn Suleiman, shi ma ya koyi ilimi a wurinsa. Sai kuma a Sheikh Abdullah ibn Ibrahim ibn Saif Ashamri An-Najdi, yana daga cikin gwaraza na malumman fiqh na ƙasar Madinatul Munawwara. Sai kuma a Sheikh Muhammad ibn Haya ibn Ibrahim As-Sindi, shi kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan malumman hadithi wanda Muhammad ibn Abdul Wahab ya je gabarsa kuma ya karɓi ilimi. Sai kuma a Sheikh Ismail ibn Muhammad Al-Ajluni Ash-Shami, shi kuma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya tafi wurinsa ya yi karatu. Wannan malami shi ya rubuta littafi mai suna Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas amma ishtahara min al ahadith ala alsinatin nas. Wannan ya yi rubutu ne, malamin hadisi ne, ya yi rubutu ne kan abin da ya shafi wasu hadisai waɗanda yake ya shahara a harusan mutane, amma a kashin gaskiya waɗannan hadisai ba su inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Sa'an nan daga cikin waɗannan malumma a Sheikh Abdallah ibn Fairuz al-Wahaibi at-Tamimi al-Ahsa'i, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi ƙoƙarin zuwa wurinsa ya kuma ɗauki ilimi. Sa'an nan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab bayan ya goge wurin ilimi, ya ziyarci malumma da dama na gida da na waje, ya koyi karatu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa muwafaka, ya samu isasshen ilimi wanda dukkan mai neman ilimi in ya kai wannan ƙololuwa zai tabbatar kuma mutane za su masa shaida cewa yana tattare da guziri mai tsoka na ilimi. Shi ma bayan wannan ya zo ya zamna yana karantar da al'umma, ya karantar da ɗalibai masu yawan gaske. Daga cikin almajiransa a Sheikh Hussein ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, daga ciki almajiransa a Sheikh Abdullah ibn Abdul Wahab, daga cikinsu Ali ibn Muhammad ibn Abdul Wahab. Wayan ga duka ‘ya'ya ne nashi, gabansa sun kai karatu kamin su nemi wani karatun nan wurin wasu daban. Daga ciki kuma Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, sai kuma Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Abdul Wahab. Har koyar da iliminsa ya tsallake akan ‘ya'yansa, ya shafi jikokinsa. Daga ciki akwai Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda wannan malami muhaddisi ne, ya goge kuma cikin ilmul hadith riwayatan wa dirayatan. Sai kuma kakansa wanda ake ganin cewa shine wanda ya jaddada kuma wannan addini bayan mutuwar kakansa, shine Abdurrahman, Sheikh Abdurrahman ibn Hassan ibn Muhammad ibn Abdul Wahab. Sai kuma al-Imam Abdulaziz ibn Muhammad ibn Saud, sai kuma al-Imam Saud ibn Abdulaziz ibn Muhammad ibn Saud. Wannan shi ma ya yi karatu lokacin da ya hadu da Muhammad ibn Saud, ya hadu da shi bayan da ya fita daga Dar'iyya, ya je wurinsa ya hadu da shi, sun ka zauna, sun ka tattauna, sun kai shawarwari wanda ya shafi al'amarin yadar da addinin musulunci da kuma irin addinin da ya zo da shi, ko kuwa irin salau da ya zo da shi na tajdidi na wannan addini bayan wannan ƙasashe na Jaziratul Arab ta yadu da bid'o'i da shirka da wasu abubuwa wanda yake ba su dace ba, kusan za a manta da tsantsan musulunci. To Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab da taimakon Muhammad ibn Saud, bayan da ya gwada masa abin da ke tafi da shi da abin da kuma yake da shi da kuma manufarsa, sai Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi sha'awa, shi Muhammad ibn Saud ya yi sha'awar wannan, ya ba shi goyon baya, ya ƙarfafe shi, sun ka kafa al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ana ainihin tabbatar da tauhidi, ana guzar da shirka da bid'a. Wannan shi ma ya yi karatu a wurin Muhammad ibn Abdul Wahab. Sai kuma a Sheikh Hussein ibn Ghamam al-Ahsa'i.
Sai kuma Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Ibrahim Al-Husaini, sai kuma a Sheikh Hamd ibn Nasir ibn Uthman ibn Ma'mar. Wa'anga da wasunsu ma wanda yake lokaci da kurewansa ba zai iya ba mu dama mu ambaci malumma wa'anda yake sun koyi karatu a gabar wannan ficaccen malami, shine a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu rahmatan wasi'a. Babu shakka akwai ɗaya daga cikin malumma ana kiran shi Ibn Bishir, a cikin littafinsa mai suna Unwanul Majd, mujalladi na 1, safha na 104, yana ba da labari cewa babu shakka Muhammad ibn Abdul Wahab jama'a ne masu yawa waɗanda sun ka zauna gabarsa sun ka ɗauki ilimi. Daga cikinsu ma akwai alkalai waɗanda sun amfana da iliminsa mai yawa, waɗanda shi ba zai iya ya dunkule adadinsu ya faɗi wa al'umma ba saboda yawan ɗalibarsa, domin har shagabanni na wasu birane a wannan lokaci ba su wadatu da iliminsa ba sai da sun ka zo a gabarsa sun ka ɗauki darasi mai yawan gaske. Sa'an nan wani zai iya tambaya, menene aqidan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab? Babu shakka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab yana kira ne zuwa ga aqidatu tauhid. Tauhidi kuma shine wanda an ka gada, wanda sahabbai sun ka koya a gabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma har an san shi ma da da'awar da yake yi, an san mabiyansa, ana kiran su ma, ana kiran da'awarsa da cewa ad-da'wa as-salafiyya. Wannan ad-da'wa as-salafiyya yana nufin da'awarsa tamkar irin da'awar da sahabbai da tabi'ai sun kai ne, babu bambanci tsakanin da'awarsa. Yanda salaf, sahabbai da tabi'ai sun ka naƙalto tsantsan addini a gabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun ka yadar da wannan da'awa ta duniya. To wannan da'awa ce bayan da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya ga cewa al'umma sun yi sakaici wurin bin Allah, suna ƙare-ƙare a cikin addinin musulunci, an kusa a manta da tauhidi da mu'amala da ibada da wasunsu. To sai Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya tashi tsayin daka, ya yi ƙoƙarin gyara aƙidun mutane bayan da shirka da bid'a ce ta yadu. Ya yi ƙoƙarin gyara addinin mutane bayan da wani ma bai san ma yadda zai yi sallah ba. Ya yi ƙoƙarin gyara tabi'un mutane bayan da tabi'u ta lalace, ana yanke zumunci, ana saba ma iyaye, ba a girmama makwabta, ba a ba su hakkinsu da wasu abubuwa. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab yana daga cikin gudunmawa da ya bayar a wurin wa'yanga abubuwa baki ɗaya, har ana nasabta da'awarsa da cewa adda'awar salafiyya, da'awa ce irin ta magabata na ƙwarai. Mafiya yawar da'awarsa ta koma ne zuwa ga tabbatar da tauhidi da kuma korar da shirka da kuma bid'o'i wanda take nan wannan zamaninsu. Misali, a wannan lokaci da Muhammad ibn Abdul Wahab ya tasa ya ga cewa mutane suna zuwa wurin kabari, suna rokan kabarin, suna neman agaji da gudunmuwa da taimako a wurin mamaci wanda ke cikin kabari. Kuma wani lokacin a wannan lokaci yana daga cikin abin da ya yadu shine neman tabarruki a wurin mutane, wanda yake albarka kuma wurin Allah ne, ba a nemar sa wurin kowa. Wani lokacin ma da shaitanin ya yi kakatutu ya mutane barazana, mutum yakan iya ga icce, shaitani ya sawwara masa cewa wannan icce da yanda yake lalle yana da tarihi, kakannin kakannin akwai irin yanda suke yi ma wannan icce, suna martaba iccen, suna girmama iccen, har ya zo bayan barazanan shaidan a zo ana bautar wani icce ko ana bautar wani dusi ko wani abu makamancin haka. Sa'an nan kuma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya tashi ya ga a makabarta ana gine-gine ne akan kabari, kamar yadda yake yanzu yake faruwa a makabartanmu a yau a ƙasar Ghana. Za ka ga mafiya yawar kaburbura ana ginawa, a kawo block, wani lokacin ma a tiles shi ko kuwa a sa masa tarazo ko wani makamancin haka.
Babu shakka irin wannan abin ya kauce wa tafarkin wannan addini da muke ciki, kuma ya saba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In an je an haka rami an bisa gawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tabbatar cewa ƙasar da za a zuba a kansa ba zai wuce faɗin wannan yasa guda biyu ba, ba zai wuce faɗin wannan yasa guda biyu ba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasiya yayi ma Ali ibn Abi Talib, ya ce duk inda zaka ziyarci wani kabari, ka je ka iski kabarin ya tashi ko an yi gini a kansa, to ka yi ƙoƙarin rusar da wannan kuma ka daidaita wannan kasa. To ka duba kuma abin da ke faruwa, al'umma sun kauce. Yanzu abin da muke ƙoƙarin kwaikwayo shine Turawa da arna. Muna sha'awar abubuwan da suke yi, alhalin kuma addininmu na Musulunci ya shirya muna komar, bai yi sakaici akan wani abu ba, kuma addinin Musulunci bai yi mantuwa ba. Yau in ka je kaburburanmu na Kumashi ne, na Accra ne, na Tamal ne, na ko'ina ne. Ni tambayan ma da zan yi wa jama'a nan shine, tsakani da Allah, wanda iyayenmu da kakanninmu haka mun ka tashi mun ka gan suna yi, da ce sun yi irin wannan gine-ginen kabari, ina tabbatar muku da yau sai dai a tura mu wani kauye can wanda za mu je mu yi biso a kansa. Ashe ana barin wani abu ne saboda abin da zai biyo baya. Musamman ma addinin Musulunci ya yi tsawa kuma ya hana mana irin wannan. Babu shakka Muhammad ibn Abdul Wahab ya zo ya iski shirka ne ke yaɗuwa da kuma bid'o'i masu yawa, ya yi ƙoƙarin guzar da shi. Sa'an nan ya zo ya tarar da wasu kuma suna tare da wani ideology, shine wasu tunani wanda tunanin nan nasu babu shakka ya ci karo da karantarwar Musulunci. Ya yi ƙoƙarin magance irin waɗannan tunani. To har wa yau rayuwarmu ne da kullum akwai irin waɗannan abubuwa. Kaga mutum ya ɓullo da wani abu da sunar Ikhwan, wani ya ɓullo da wani abu da sunan Brothers da wasu abubuwa irin waɗanga. Yana buƙatar mu zauna da su mu san menene manufansu, ina suka dosa, menene mashayarsu, saboda kar mutum ka je ka rungumi waɗannan tunanin, waɗannan afkar wanda yake yana cin karo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana mu tabbata a kansa, shine Alkur'ani da sunna ingantacciya na manzon Allah bisa fahimta na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu shakka dukkan wanda zai tashi irin wannan aiki dole ne ka samu kana da makiya, domin kullu zai ni'matin mahsud, dukkan ma'abocin ni'ima dole za ka samu mahassada wanda yake za su maka kyashe, za a kika, ba za a nemi ma a ce an ji sunarka ba. Musamman wannan da'awa akan tauhidi. Da'awa akan tauhidi ba kamar da'awa ba ce akan fikihu ko hukunce-hukuncen addini ko mu'amala ko akhlaq. A da'awa akan tauhidi, duk wanda ke son ya ɗau niyyar da'awa akan tauhidi, to yana buƙatar ka yi wa kanka shirin tarbun makiya da mahassada da wasu abubuwa makamancin haka. To irin wannan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya samu irin wa'annan kiyayya, har ga wasu 'yan uwayensa na malumma da ɗalibar ilimi. Akwai waɗanda suke ganin abin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya ɗauko na da'awa da tajdidin addini, kawar da bid'a, domin su sun rayu ba sa da'awa akan tauhidi, ana shirka, ana bid'a, ana sabon Allah ko uhu, su ba shine mahangansu ba. Shi kuma ya tashi ya ga wannan abin barazana ne, yana buƙatar a taka wa abin birki. Ya tashi bai ji tsoron zargin mai zarge ba, bai ji tsoron abin da zai biyo baya ba, bai ji tsoron cin mutunci ko kisa ko wani abu makamancin haka ba. Ya tashi ya yi tawakkali ga Allah, ya yaɗar da wannan addini. Banda shi kuma ya rubuce-rubuce masu yawa wanda yana ba da ma'anar abin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya zo yake kiran mutane zuwa gare shi. Daga cikin sarakai ya samu makiya, daga cikin malumma ya samu, daga cikin attajirai ya samu, kai har daga cikin gama garin mutane ya samu irin wa'annan makiya baki ɗaya. Shi yasa da an tambaye ka menene aqida na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, musamman mutanen Qasim, lokacin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya shiga a garin Qasim, Qasim kuma ɗaya ne daga cikin abin nan gari na mantakatar Riyadh. To da ya shiga wannan gari zai musu da'awa na barin shirka Da bid'a da tabbatar da tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Qasim sun zaunar da shi, sun tambaye shi, to kai yanzu muna son mu sani me aqidarka? To shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake nuna musu aqidarsa. Na farko shine ya yi imani da Allah. Imani da Allah kuma baya samun shiga sai in ya ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko, ka yi imani da samuwar Allah, cewa Allah na nan. Na biyu kuma, ka yi imani da kaɗaitar Allah, cewa Allah ɗaya ne. Na uku kuma, ka yi imani da cancantan Allah da bauta. Dukkan wanda ya ce ya yi imani da Allah, to ana buƙatar abubuwa guda uku ya tabbatar da su. Na farko, imani da kaɗaitar Allah, imani da samuwar Allah, imani da cancantan Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. To Muhammad ibn Abdul Wahab ya faɗa wa mutanen Qasim shi cewa ya yi imani da Allah wanda ke ƙunshi da wa'in abubuwa guda uku. Sannan ya yi imani da mala'ikun Allah, cewa akwai wasu bayin an halicce su ne da ainihin haske, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ingantacce: khuliqatil mala'ikatu min nur, wa khuliqal jan mimma wusifa lakum, wa khuliqa adam wa khuliqal janu min marjin min nar, wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicci mala'iku ne da ainihin haske, an ka halicci aljanu da wuta, an ka halicci mutane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala wasafta mana cewa an halicci mu ne da kasa da yumbu ko kuwa salsalun min abin nan. Wannan shine al'imanu bil mala'ika. Malumma kuma suna kasa imani bil mala'ika kashi biyu, shine al'imanu bil mala'ikati jumlatan wal imanu bil mala'ikati tafsilan. Shine za ka yi imani da mala'iku a dunkule, cewa akwai bayan Allah ana kiransu mala'iku, an halicce su ne da haske, babu kuma wanda ya san adadin su sai Allah. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi imani da su. Sa'annan za ka yi imani da mala'iku a fayyace, shine za ka yi imani da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga damar ba manzon Allah labarin wa'annan mala'iku cikin Alkur'ani da kuma cikin sunnar Manzon Allah, wanda yake shugabansu shine mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil da Malakul Maut da wasunsu wanda yake Allah ya ambata su cikin Alkur'ani ko daga cikin sunnar Manzon Allah. Dole ne ka yi imani da wa'annan mala'iku a huskar fayyace. Sa'annan kuma ka yi imani da littattafar Allah shi ma a dunkule da kuma a fayyace. Shine za ka yi imani da cewa Allah ya sauko ma kowane annabi da Allah ya turo ko manzo sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi littafi. Amma littattafan annabawa ya shafe su ne kawai, littattafan manzannai kuma ya shafe su, kuma ya shafi al'umman da an ka turo su zuwa gare su. Sai kuma ka yi imani da littattafan nan a fayyace, shine wanda Alkur'ani ya ba mu labari. Na farko Sofi Ibrahim, Zabura, Attaura, Injila, sai kuma Alkur'anul Karim. Wa'yan littattafai dole ne ka yi imani da ɗaiɗaikunsu, kuma ka yi imani kuma da littattafan da Allah ya turo annabawa da shi a huskar dunkule. Sai kuma ka yi imani da ainihin manzannan Allah. Shi kuma wannan yana buƙatar bangarori ne guda biyu. Bangare ta huskar dunkule, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wasu jakadarsa da annabawansa, babu wanda kuma ya san adadinsu, domin Kur'ani bai zo mana da adadinsu ba, babu kuma hadisi ingatacce wanda ya zo mana da adadin annabawa. Duk abin da ake faɗa duka labarai ne na malumman tarihi ko abin da ake iya samowa daga cikin littattafan magabatan farko, musamman na Bani Isra'ila, kamar Attaura ko Injila ko nan makamancin haka. Bayan wannan za ka yi imani kuma da wa'annan manzannai wanda Kur'ani ya ba mu labarinsu, annabawa ne 25 wanda sunansu ya zo cikin Alkur'ani. Dole ne ka yi imani da su ɗaiɗaikunsu wanda ya zo. In ka ki imani da ɗaya daga cikin wa'annan annabawa, kai ba musulmi ba ne. Wannan shine aƙidar mu. Sa'an nan kuma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya nuna wa mutanen Qasim yana daga cikin aƙidarsa imani da tashi bayan mutuwa, wanda kafirai sun yi muzanta wannan abin.
Inda suke cewa Allah ke cewa za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, sai Allah ce kul bala wa rabbi latub'athunna. Kaga wannan kuma Qur'anin ya zo da shi, kuma wannan shine aqida, ita ce aqida na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan daga cikin aqidarsa al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, yayi imani da kaddara alkhairi ne ko sharri, saboda Allah ya nuna mana cikin Qur'ani wa nabluukum bis sharri wal khairi fitna, musu Allah ke da daman jarabtan ku da sharri da alkhairi duka a matsayin jarabta da fitina ne. Wa ilaina turja'un, wa ilaina turja'un, kuma zuwa gare mu ne za a komar da ku. Kaga wannan manzon Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi imani da kaddaran Allah alkhairi ko sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, babu wani abu sai musu Allah mun halicce shi bisa kaddara. Sannan yana daga cikin aqidar Muhammad ibn Abdul Wahhab, yana da itiqadin cewa Alqur'ani maganar Allah ne, ba makhluki ba ne. Alqur'an kalamullahi kuma munazzalun ghairu makhluk, an saukar da shi ne daga abin nan. Akwai ayoyi birjik da ke gwada cewa Qur'ani daga Allah ne. Can da Allah subhanahu wa ta'ala ke fada ce tanzilun minar rahmanir rahim, Alqur'ani sauka ne daga Ubangiji wanda yake mai jin kai, mai gamammen jin kai, mai kuma keɓaɓɓen jin kai. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ba an halicce shi ba ne, maganar Allah ne. Akwai ayoyi birjik cikin Alkur'ani, daga cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ma annabi Muhammad wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, idan wani ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi maƙwabtaka da kai, yana son ya nemi mafaka da ƙariya a wurinka, Allah ya ce fa ajirhu, ka bashi cikakken ƙariya hatta yasma'a kalam Allah, har ya saurari maganar Allah, thumma ablighu ma'mana, sannan bayan wannan ka komar da shi cikin aminci da kwanciyar hankali zuwa ga inda zai samu natsuwa da sukuni. Kaga wannan aya ta tabbatar mana cewa Qur'ani maganar Allah ne ba makhluki ba ne, kamar yadda Mu'tazila da Jahmiyawa da wasu sun ka tafi akan wannan ɓangare. Kuma ga nassin Alqur'ani karra ya tabbatar wannan, kuma ita ce aqidan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan daga cikin aqidan Muhammad ibn Abdul Wahhab yana imani da cewa Allah mai iko ne akan dukkan komar, shi fa'alun ne lima yurid, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah don me ka aikata, amma Allah na da daman ya tambayi me yasa kuka yi kaza. To Muhammad ibn Abdul Wahhab wannan yana daga cikin aqidarsa, ya san cewa Allah mai aikata abin da ya ga dama ne, abin da ya ga dama shi yake aikatawa. Wai kuma yana daga cikin akidarsa babu abin da ke kasantuwa yake faruwa sai dai da iradan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin akidarsa ya yi imani da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari wanda ya inganta ga manzon Allah, mun gane, mimma yakunu ba'da al-maut, na dukkan abin da zai iya faru bayan mutuwa da manzon Allah ya ba da labari. Aqidan Muhammad ibn Abdul Wahhab ya imani da shi, ya yi imani da fitinan kabari, cewa in mutum in ya mutu zai yi a fitine shi in ya zo da abin da yake ba daidai ba, akwai azabul kabr. Wannan hadithai sun tabbatar da wannan duka baki ɗaya. Ya yi imani da azabar kabari da kuma na ni'imar kabari, kamar yadda nassosi ingatattu sun ka zo a kansa. Sannan kuma ya tabbatar cewa in mutum ya mutu bayan an haka rami an sa shi, ya yi imani cewa za a dawo masa da ransa a cikin gangan jikinsa, kuma a zaunar da shi kuma a yi masa tambaya. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya tabbatar da wannan, kuma ya yi imani da ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa lalle manzon Allah zai yi ceto, amma ba zai ceci 'yan bid'a da kuma waɗanda sun kaɓace daga barin hanya madaidaici ba. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an kai wurin alhaud za a sha, za a ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda za ka bar su sha ne, baka san abin da sun ka kirkiro a bayar ka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce musu suhukan suhukan, ya ce ku yi nisa, ku yi nisa, ba za ku sha irin wannan tafki a ranar da yake babu wani ruwa sai wannan ruwa ba. Sannan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya tabbatar cewa manzon Allah shine farkon wanda zai ceto, kuma shine farkon wanda za a bashi damar yin ceto. Kuma ya yi imani cewa mu'minai ma ranar tashin alkiyama za su yi ceto.
Amma ba za su ceci ba sai wanda Allah ya ba shi izini. Mu'minan aqidan Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tabbatar cewa mu'minai waliyan Allah za su yi ceto, amma ba za su tashi su yi ceto a karan kansu ba sai in Allah ya ba su izini. Kuma bayan izinin ba za su taɓa ceton wanda su suke so ba sai wanda Allah ya yarda da aikinsa. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su taɓa yin ceto ba sai wanda Allah ya yarda da shi ya ba su dama ku ceci wani, ku ceci wani. Sannan wurin izini, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, babu wanda zai yi ceto a gun Allah a ranar tashin alkiyama shi ne da izinin wa Allah. Shi yasa shi mu'mini waliyin Allah da ya tabbata mu'mini ne waliyin Allah, in zai yi ceto shi an ba shi izini ya ceto. Sannan na biyu, in zai cecin ba wanda ya ga dama zai ceci ba sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ceci wani, ka ceci wani. Kaga wannan ita ce aqidan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Akwai aya ma da ta hada wannan abin guda biyu, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu wani a sama yake ko kasa wanda yake da daman lasisin ceto a ranar tashin alkiyama sai dai wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi izini kuma ya ceci kuma wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Wannan ita ce aqida na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ba ta fita a waje na gonar Alkur'ani da kuma gona na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa ko ya rubuta, duk kuma wanda ke son ya gane wannan ka koma zuwa ga littattafansa kamar yadda yake a ƙarshe za mu zo mu ambata wasu daga cikin littattafan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah yana imani da aljanna tana nan, wuta ma tana nan, kuma an halicce su ba yau ba. Dalili, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wagga aya ce wanda take nuna cewa wuta da aljanna an gama halittansu, kuma wuta tana habubbuka, kuma ni'imar aljanna tana nan tana jiran mazowanta. Allah muke roko ya sa mu a cikinta. Sannan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi imani da cewa ranar tashin alkiyama mu'minai za su ga Allah kirikiri a cikin aljanna ranar tashin alkiyama. Wannan kuma kamar yadda yake muke ganin wata a ranar 14, haka dukkan mu'mini zai shiga aljanna, kuma akwai fatar kuma zai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan akwai dalili da yawa a kansu. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu husaku a wannan rana suna matuƙar haske kuma suna kallon fuskar ubangijinsu. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, na ga waɗanda sun ka kyautata aikinsu shine aljanna, kai wa ziyada. Dukkan malaman fassara sun ce az-ziyada huna hiya an-nazru ila wajhi Allahil karim, ita ce kallon fuskar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aljanna. Ga hadisi ƙarara wanda ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badri wala tudamuna fi ru'yatihi. Lalle ku mu'minai za ku ga Allah a ranar tashin alkiyama cikin aljanna kamar yadda kuke ganin wata ranar 14, ba za ku yi cunkoso da turmuzo-muzo wurin ganin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan ita ce kuma manhaji da aqidan ahli sunnah wal jama'a. Mun yi imani da cewa dukkan mu'mini zai ga Allah in ya shiga cikin aljanna. To amma wasu aqidu ba su yi imani ba, suna ganin daga ciki waɗanda suka ce a duniya ba a ganin Allah amma kiyama za a ga Allah. Wasu kuma akidarsu duniyan da lahiran gaba ɗaya ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan aƙidar da muka yi bayani a baya cewa mu'mini bai ganin Allah a duniya kuma ba wanda ke da lasisin ganin Allah a duniya, Amma mu'minai in sun shiga aljanna akwai tabbasin za su ga Allah. Wannan kuma ita ce akidan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kuma Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi imani da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙarshen annabawa da manzannai. Dalilinsa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzon Allah bai zamanto uban ɗaya daga cikin ku ba ne, amma manzon Allah shine cikamakon annabawa, ƙarshen annabawa. Wagga aya ce ƙarara. Kuma akwai hadisi da ke ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Ali: ala turida an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Domin shi lokacin da manzon Allah zai fita gazo Tabuk, ya aji Aliyu a matsayin khalifan sai duba kasan abin da ya dinga ba su sallah Juma'a da na hams salawat. Sai Aliyu ya samu damuwa, za a fita aji a samu wannan gara basa mai girma, manzon Allah kuma zai bar shi cikin mata. Shi manzon Allah ya masa wani magana, ya ce ba za ka yi sha'awar ka zamanto gare ni kamar Annabi Musa da Haruna ba, sai dai ni babu wani annabi da zai zo bayana. Kaga ya kore kasancewar annabi da zai zo bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wannan na nuna cewa dukkan wanda zai fito bayan annabi yayi da'awar annabtaka, wannan babu shakka bai kamata a bashi goyon baya ba. Sa'an nan yana daga cikin aqidan Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya tabbatar cewa mafificin mutane cikin al'ummansa shine Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali, sannan al'asharatul baqin mimman bushiru bil janna, waɗanda sun ka saura na guda 10 da aka ba su albishiri da shiga aljanna. Sannan bayan su waɗanda sun ka hadarci gazwatu Badar, adadin su kuma kamar yadda ke malumman tarihi suka tabbatar 313. Bayan su kuma sai kuma waɗanda sun kai bai'atul Ridwan, albai'an da an kai tahta shajara lokacin da manzon Allah ya fito Madina zai zo Makka yin umra, waɗanda sun kai bai'a, malumman tarihi da siran manzon Allah sun tabbatar cewa adadinsu 1,400. Wannan duka bayan ahlu Badrin suke da daraja bayan su. Sa'annan kuma sauran ragowar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin aqidar Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya ce wa atawalla ashab Rasulullah, yana ƙaunar sahabban manzon Allah, kuma yana ambaton kyawawan abin da suka gabatar na gudunmuwa cikin wannan addini, kuma yana neman musu yadda daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana neman musu gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma dukkan abin da sun ka aikata na munanar abu ya kame hannunsa daga barinsu. Wannan ita ce akidar Muhammad ibn Abdul Wahab. Baya zagin sahabbai, baya cin mutuncinsu, kuma yana kawaici da dukkan abin da ya faru tsakaninsu na tsabani tsakanin sahabi da sahabi da aka yi, musamman yaƙin Jabal da kuma yaƙin abin nan Saffain da wasunsu duka baki ɗaya. Muhammad ibn Abdul Wahab daga cikin aqidarsa, wanda ita ce tushen aqidan Ahli Sunnah wal Jama'a, ba sa baya ba da goyon baya wurin binciken abin da ya faru tsakanin sahabbai. Kuma yana daga cikin aqidarsa yana kudirin fadalan dukkan sahabi komin kankantansa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wa'anda sun ka zo bayan ainihin sahabbai, domirin nan ya'udu ila tabi'in, yaqulun, ga abin da suke cewa rabbana ighfir lana, ya kai Ubangijinmu ka gafarta muna zunubanmu, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma Allah ka gafarta ma zunuban waɗanda sun ka gabace mu da imani, su ne sahabban Annabi Muhammad. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, Ubangiji kar ka sanya wani ɗauri da kofe da ƙyashe da hassada a cikin zukatanmu dangane ga waɗanda yake sun kai imani. Rabbana, ya kai Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai tausayi ne mai jin kan bayinka ne. Wannan aya kuma ittifakin mufassirin sun ce ta sauko ne akan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wa taradda an ummahatil mu'minin, yana daga cikin akidan Muhammad ibn Abdul Wahhab, yana neman yadda, ya yadda da ainihin matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suka zamanto tahirat, Min kulli su. Ubangiji ya kuɓutar da su, ya tsalkake su daga barin dukkan mummunar aiki. Haka Allah ya ce liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Sannan yana tabbatar da cewa waliyan Allah suna da karama. Wasu daga cikin waliyan Allah, Allah na ba su karama, kuma Ubangiji yana iya musu kashafi, ya nuna musu wasu abubuwa. Sai dai malam ya ce illa annahum la yastahiquna min haqqin lahi shay, ba su cancanci wani abu na hakkin Allah ba. Bai kamata a duka musu ba, bai kamata a yi musu jada ba, bai kamata a roke su ba, bai kamata a nemi taimako wurinsu ba, bai kamata a je gabansu a kiraye su abubuwan da yake bai cancanci kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kasancewar waliyi ne bai nuna cewa za ka ba shi wani abu na kasuwar hakkin Allah ba. Wannan shine aqidar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu rahmatan wasi'a. Yace wala yutlab minhum ma la yaqdiru alaihi illa Allah, ba za a nemi wurin su abin da yake ba su da iko sai Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma ya ce yana tabbatarwa cewa dukkan wanda ya mutu musulmi yana masa shaidan da shiga aljanna da kuma kaucewa daga barin wuta. Kuma dukkan wanda ya mutu a matsayinsa na musulmi, shi a aƙidarsa wanda ya ce aƙidar ahli sunnah wal jama'a, bai ce masa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, sai dai wanda manzon Allah ya bashi lasisin shiga aljanna, kamar wanda muka karanta bayan wasu sahabbai kamar su Abubakar, Umar, Uthman da Bilal da Ukashatu ibn Muhsin da wasunsu wanda yake lasisin ba su aljanna ya zo karara daga Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah kuma ya ba su albishirinsa, manzon Allah ya ba su wannan shaida. Walakinni arju lil muhsin, amma wanda ke kyautata aiki yana daga cikin aqidansa yana masa kyakkyawan fata. Wanda kuma ya mutu yana aikata mugun aiki a matsayin shi na musulmi, bai ce masa dan wuta ne, amma yana jin masa tsoron mummunar makoma. Yana daga cikin aƙidarsa bai kafurtar da wani ɗaya daga cikin musulmai don ya aikata wani laifi, ko kuwa bai fidda mutum a cikin da'ira na musulunci. Yana daga cikin aƙidarsa bai kafurtarwa. Wannan ina son jama'a su fahimci, dukkan wanda ya zamanto musulmi ne yana duk abin da musulunci ya ce a yi, to yana daga cikin aƙidan ahli sunnah wal jama'a wanda shi Muhammad ibn ban laifi. Wannan magana raddi ne ga wasu aƙida wanda yake su in mutum in kai zina ma kai ka zamanto kafiri, in ka sha giya kai kafiri ne, in kai riba kai kafiri ne, in kai zina kai kafiri ne, in kai sata kai kafiri ne. To aqidan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab baya kafirta da mutum kawai don ya aikata ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai. Kuma yana daga cikin aqidarsa shine jiwa wasu a gari su ware su je daji da sunar su fidda wa kansu shugaba su ce za su yi jihadi. Wannan ko su zamanto ICC ko su zamanto Boko Haram ko su zamanto Alka'ida ko wani abu makamancin haka. Yana daga cikin aƙidarsa shine sallah a cikin jama'a a bayan shugaba limami, mutumin kirki ne ko wanda yake ba mutumin kirki ba ne. Kuma yana daga cikin aƙidarsa shine biyayya ga dukkan shugaba, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, sai dai in ya zamanto kafircinsa ya bayyana ƙarara ko kuwa ya yi umarni da sabon Allah, wannan shine mutum ba zai yi imani da shi ba. Sa'an nan kuma ya ki mutum ya fita ga wanda yake ya karɓi mulki da ƙarfi da yaki ya karɓi mulki, in dai jama'ar kasa suna son shi to babu laifi, dole a tsallama masa, a yi masa ɗa'a, wani abu makamancin haka. Sannan yana daga cikin akidun suna da yawa, amma bari mu takaita saboda lokaci da ƙorewansa. Yana daga cikin aikokinsa ya yi aiki da dama wanda yake mun yi bayanin su a baya na da'awa akan tauhidi da kawar da shirka da bid'a da wasu abubuwa makamancin haka. Amma abin da nake so, yana da littattafai da yawa da ya buga, daga cikinsu akwai kitabun Muktasarul Ansaf wa Sharhul Kabir, yana daga cikinsu Mukhtasar Zadul Ma'ad, yana daga cikinsu Usulul Thalatha, Kitabu Tauhid, Kashf Shubuhat, Alqawaid al-Arba, Al-Usul al-Iman da wasunsu. Ya buga littattafai da yawa. Ɗaya daga cikin littattafan shine wanda yake za mu yi bayani a nan. Amma abin da zan faɗa a ƙarshe shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab akwai hotonsa wanda yake yawo a cikin social media. Wannan hoton nan ina sha'awar in nuna wa jama'a a nan, sannan in ci gaba da ainihin bayani. Wanda wannan hoto ya yaɗu a cikin social media, mutane suna ganin cewa hoto ne na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu rahmatan wasi'a yana cikin, kuma ba haka ba ne. Saboda shi Muhammad ibn Abdul Wahab, tarihin hoto ma an kirkiro hoto shekara 1826 an ka kirkiro hoto, wanda kuma ya kirkiro shine Louis Daguerre, shine farkon bature da ya kirkiro hoto. Kuma hoton ma da ya kirkiro nan, kamin a take mutum a zo a set a take mutum ya zamanto ya tekinka, yana ɗaukan awa ɗaya ɗaya takwas, 8 hours kamin a take. Ba kamar irin photographer ba ne da an zo just 2 seconds an yi an ɗauke ka. Amma shi hoton shi a wannan lokaci da aka yi nan yana ɗaukan 8 hours. Kuma shi Muhammad ibn Abdul Wahab kuma ya mutu a hijiran a tarihin miladiya yana da 1791. 1791 an kirkiro wannan kuma nawa? 1826. Sai ya zamanto ya mutu da shekara 36, 35 ko 36 sannan an ka kawo. Shi yasa hoton da ke yawo a cikin social media na cewa hoton shi ne, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan hoto ba gaskiya ba ne, bai da tushe ga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Shi yasa muna son mu tsanar da al'umma gaba ɗaya cewa wannan hoto in kun gan shi aka iya rubuta cewa Muhammad ibn Abdul Wahab ne, to wannan ba hoton Muhammad ibn Abdul Wahab ba ne, saboda an kirkiro hoto bayan mutuwarsa da shekara 35 sannan an ka kirkiro hoto. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab bai da hoto kwata-kwata a cikin rayuwarsa. To bayansa kuma mutane sun ci gaba da yaɗar da manufofin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab yake yi. Kuma ahli sunnah wal jama'a sun tabbatar cewa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab mutum ne yana kuskure, yana katari. Cikin littattafansa da maganganunsa, kuskuren da ya yi ana gyara masa a ci gaba. Ba mu aiki kwata-kwata da kurakuran da wannan malami zai fada a ciki, kuma ba mu ɗauke shi a matsayin wani mutum ba ne ya kai a masa bauta ko a nemi wani alfarma a wurin shi ko wani makamcin aka. Iyakar alakar mu da shi, ya ba da gudunmuwa ga addinin musulunci, ya kawar da shirka da bid'a da wasu sabon Allah a lokacinsa, ya koma ga Allah. Abinda zan faɗa kaɗan, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Wa'anga al'umma ce sun wuce, abin da sun ka aikata nasu ne, sun gani alkhairi ne ko sharri, mu kuma na gare mu abin da mun ka aikata. Amma mu aqidar mu aqida ce wanda yake ba ta bautan hoto, ba ta mu'amala da hoto, tana mu'amala da nassin Alkur'ani ne da sunna ingantacciya na manzon Allah. Ina ga a nan ne zan taka wa kaina birki. Abinda na faɗa kaɗan ne daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Har muna jaddada godiyarmu da kuma addu'a ga wannan mu'assisi na wannan tasha mai albarka, Gaskiya TV. Muna roƙon jama'a a dinga kallo ana tsaulara, kuma a dinga kasuwanci da wannan tasha, saboda nagartacciyar tasha ce, kuma tana kawo amfanoni ga al'umma, tana kuma falkar da al'umma, tana kuma ilmantar da al'umma. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, jagoran Allah ya masa muwafaka, ma'aikatar kuma Allah ya musu jagora, ya hada hankulansu, ya ba su basira, ya kuma ba su haƙuri. Sannan malumma da ke kawo mana shirye-shirye na karatuttuka, tun kan manyan malummanmu har almajirai irinmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kyakkyawan fahimta, kuma Allah ya sa albarka cikin ilimin kowa, kuma Allah ya yi mana jagora. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya katarshe mu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.